Na ai akalla ga bayanan da muka samu mun kai mu 4,000. Kuma wanga wai mutane ne na jihar Zamfara, ma'aikatan jiha. Akwai 'yan firamare suna nan ta yi, akwai 'yan local government suna nan ta yi. Don haka ba a iya gane adadin dubban mutane nawa ne a cikin bala'i. Yanzu haka magana da nake gaya maka, gajiya da muka yi taro ta wasu muka tattauna, ya kamata mu zo nan mu tattauna mu ga kamar mahita. Akwai 'yan uwanmu wa'anda a wasu local government, wasu sun nemi a yi bayanin duk da annan a tura musu, wasu kuma suka gwammace ma sai sun taso sun zo. Waga yadda ka gaya maka yanzu, barayi sun tare su kuma sun kwashe su domin ɗai su zo a tattauna akan haƙƙinsu. Kuma wasu suna local government yanzu suna jiran duk bayanin da ka ga muna yi, suna sauraron mu mu kare mu gaya musu ga abin da ake ciki. To muna ƙara kira ga gwamnati, don Allah ta diba muna. Gwamnati ce mai tausayin al'umma, kuma duk wanda ya san Dauda ya san Dauda yana taimako kuma yana tausayin bayansa, yana tausayin mutanensa kai. Don haka don Allah muna kira ga gwamnati ta dibe mu da idon rahama, don Allah ta taimake mu cikin wanga watan da muke ciki. Mafi yawancin mu ba mu da abin da za mu ci, muna da iyali wallahi. Don Allah ta taimake mu, ta taimake mu don Allah ta gyara mana abun ga koda cikin wanga satin ne, domin mu san abin da za mu ci cikin wanga watan Ramadan.
Wa'in ma'aikata ne ko kuma ba ma'aikata ba ne? Saboda su kuma board board ɗinmu da ministry ɗinmu su adda haƙƙin su san da cewa mu ma'aikata ne ko ba ma'aikata ba ne, amma ba wasu 'yan kwamiti ba. Saboda 'yan kwamitin nan gaba ɗaya mu abin da muke zargi, sun yi son zuciyarsu, sun sa abin da ya sun kaga da cewa ya yi musu daɗi saboda su je su samu credit ga gwamna. To ina kira ga gwamnati da ta dubi yiwuwa lamarin nan, ta dawo in har magana ake so ta gaskiya, a zauna a kira mutane, a ba wa ciyamomi na board board damar nan ya zama da cewa su sun kasan ma'aikata na gaskiya. Ina kira ga gwamnati, don Allah, don Allah ta dubi wannan koken namu, saboda wallahi mahi yawancin mu muna koke ne akan bisa haƙƙinmu. Idan ba mu da haƙƙi cikin wannan lamari, in ba mu da gaskiya, ba yadda za mu yi hito muna neman mu ta faɗa akan haƙƙinmu. Don mun tabbatar da cewa mu mun san kanmu, mun tabbatar da abubuwan da an kai mana, mun san da cewa mun yi kai takardun da ya kamata mu bayar. To yau kuma an waye gari an ce mana mu ba halattattun ma'aikata ba ne.
Ga an dakatar da kai, 'ya'yanka nawa?
Takwas ga
Ya
jikoki da jikoki biyu, kuma ba su da baban su ya rasu, wasu tare su duk gare suka da ko duk kusan yanzu sun kusan isa aure ba jikokin.
A tuwa to ya rashin ganin waɗannan albashi naki ya taɓa maki rayuwa?
To abin da ya taɓa man rayuwa, ban ji daɗi ba, tun da ka gani kana da yara na ƙasa gare ka suna ɗan dubin ka, abin da ka samu kai masu. Kuma in watan ya ƙare ko kafin ya zo, ka san matsalar albashi, an yi bukin, to bukin ya tashi banza. Ga watan azumi ya kama yau muna ɗaya gare shi. Kaga mutum yana son ya ɗan samu wani ɗan abu wanda zai yi ma iyali su ji daɗi su faranta rayuwarsu, sun saba, to ba komi.
A menene kiran ki ga ita gwamnatin jihar Zamfara?
To kira na da gwamnati mai adalci da ta yi ma Allah ta dubi wanga yanayi da aka ciki da alhorma wanga wata, ta taimaka ma al'umma duk da sun ka samu wanga matsala.
A duk lokacin da an kai sabuwar gwamnati ko kuma an ka ɗauki wani lokaci, yawanci gwamnatota tun daga na tarayya da na jihohi da kuma na ƙananan hukumomi sukan bullo da shirye-shirye na musamman, musamman ganin cewa an tantance ma'aikata waɗanda ke aiki a wasu hukumomi ko in ce jihohi ko kuma ƙananan hukumomi domin tabbatar da ma'aikata na gaskiya. Wanda gwamnatin jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin waɗannan gwamnatoci waɗanda sun ka bullo da wannan tsari domin tantance ma'aikata na gaskiya, domin tabbatar da su su ci gaba da yin ayyukansu kamar yadda ya dace. Wanda wata 4 ko wata 5 da suka wuce, gwamnatin jihar Zamfara ta gudanar da wannan aiki a jihar Zamfara, inda ta tantance waɗannan ma'aikata, wanda har ita kanta gwamnatin ta bayyana wasu daga cikin nasarora da ta ci a na zakulo wasu waɗanda ke aiki ba bisa ƙa'ida ba, ko kuma wasu waɗanda ake kira cewa ma'aikatan bogi. Sai dai bayan bayyana wannan sakamako, akwai wasu daga cikin al'ummar da ke aiki a jihar Zamfara Waɗanda wasu daga cikinsu matasa ne, wasu kuma dattawa da kuma mata, waɗanda sun ka nuna cewa su tabbas a ma'aikatan gwamnati ne, kuma an ɗauke su kan ƙa'ida, kuma ba su da wani laifi da za a dakatar da su daga ci gaba da ayyukansu. Wanda bayan wannan wata na biyu ya ƙare, ko da suka ga ba su ga albashinsu ba, sun yi dukkanin iya ƙoƙarinsu na ganin sun tuntuɓi dukkanin masu ruwa da tsaki domin ganin cewa sun gano ina matsalar take domin yi mata tukar hanci. Sai dai duk yunƙurinsu bai cimma nasara ba, inda ya ƙarshe akan danganta da abun cewa sai an ga gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, wanda yau 1 ga watan azumin Ramadana, kamar da suka faɗa cewa suna cikin wani yanayi, wanda haka ne yasa sun ka kira zaman gaugawa, wanda wasu daga cikin wakilansu a ƙananan hukumomi 14 da ke jihar Zamfara sun kai zamansu na farko a nan makarantar Ɗan Turai da ke cikin garin Gusau, jihar Zamfara, domin tattauna akan matsalolin da kuma hanyoyin da za su bi domin ganin cewa sun dawo sun ci gaba da ayyukansu kamar yadda ya dace. A lokacin da suka gama tattaunawar, mun zanta da suwa, inda sun kai bayani dalla-dalla akan halin da suke ciki da kuma shekarun da suka kwashe suna aiki, ba su taɓa ganin wata matsala ba a sai a yanzu. Wanda ya ƙarshe sun yi kira gwamnatin jihar Zamfara na ta dawo ta ƙara diban matsalar su domin ganin cewa an dawo da su sun ci gaba da ayyukansu kamar yadda dace. Ga cikakkiyar zanta da mun kai da su a lokacin da suke miƙa kokensu ga gwamnatin jihar Zamfara.
Muhammad Shamsuddin.
A ga ku kun taru a wannan makaranta a daidai wannan lokaci, me ya tara ku wannan wuri?
Eh to, abubuwan da ya tara mu, mafi yawanci duk wanda ya gan mu ya san dalilin da ya samu ka taru wurin nan, ba don komai ba saboda faɗa neman haƙƙinmu.
Haƙƙin ku kamar yaya?
Wato haƙƙinmu shine mu da yanzu ma'aikata muke, kuma cikakkun ma'aikata, civil servants ne. So an waye gari yau ga wannan wata February an yi albashi, sai kuma mun ka zo ba mu ga albashinmu ba. Aka ce maki yawancinmu wasu replacement ne, wasu ghost workers ne, wasu kuma suspension ɗinsu an kai. To shine mun ka taru ba don kuma so mu neman mu kanmu mafita, mu neman mu kanmu mafita, mu biɗi hanyoyin da za mu zuwa mu neman mu, saboda irin matsalolin da muka gani dole ne sai mun taru. Kaji dalilin da
A ganin cewa dukkanin ma'aikacin gwamnati akwai ma'aikata a wadda ta ɗauke shi aiki, wadda in wani abu ya samu can ya kamata ya fara zuwa ya kai kokensa domin ganin cewa ina matsala take, domin ganin cewa an yi maganinta. Ku a matsayinku da kun ka diba kun ga cewa ba a biya ku albashin ku ba, wani yunkuri kun ka yi na tuntuɓar a sashen da ya dace domin ganin cewa kun san inda matsalar ku take?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar da kai, saboda abu ne ita wannan tambaya tana da kusan ita ce ma sabab ma abin da ya tara mu. Saboda dalilin da ya sa hamman ka taru mu neman mu kanmu mafita, an mai da mu yadda ka san kamar an koma an mai da mu ƙwallo, a buge mu nan, a buga mu can, a buga mu can, mun rasa ina ne makama. Na ɗai, za ka je finance, abinda finance za su yi maka, za su duba maka su gane menene takamaiman matsalar ka. Idan ka je, za su ce maka ka je wajen auditoci. Idan ka je wajen auditor general, shi kuma abin da zai ce maka matsala tana wurin finance. In kuma kun ka tafi finance, su kuma abin da suke cewa ku je can ministry ɗinku ko kuma board ɗinku. Su kuma board za su gaya muku dalilin da yasa su kuma ba su san menene takamaiman abin da yasa haka ya faru ba. Dalili shine lokacin da kwamiti sun ka haɗa wa'annan ayyukan, ya kamata ya zamanto da cewa an kai wa ministry ministry da board board saboda su yi review ɗin abubuwan da ya faru, a tantance wa'anga ma'aikata ne ko kuma ba ma'aikata ba ne. Saboda su kuma board board ɗinmu da ministry ɗinmu su adda haƙƙin su san da cewa mu ma'aikata ne ko ba ma'aikata ba ne, amma ba wasu 'yan kwamiti ba. Saboda 'yan kwamitin nan gaba ɗaya mu abin da muke zargi, sun yi son zuciyarsu, sun sa abin da ya sun kaga da cewa ya yi musu daɗi saboda su je su samu credit ga gwamna.
A kai yanzu ka san ko dalilin da misa an ka dakatar da kaya?
Ban san kowane dalilin da yasa an ka dakatar da ni.
Shekarar kana aikin gwamnati?
Shekara ta na kai shekara 7 ina aikin gwamnati.
A Kwana-kwanan nan gwamnatin jihar Zamfara ta yi aikin tantance ma'aikata.
Na'am.
Ka samu halarta wannan tantancewa?
Na samu halartar tantance wannan. Kusan ma mu ne na kusan na farko waɗanda an ka fara gayyata. An ka ce mu je mu yi uploading, mun yi uploading. An ka ce mu je mu yi submitting din file ɗinmu. An ka kai file ɗinmu, an ka binciki file ɗinmu. Bayan an binciki file ɗinmu, an ka ce mu yi thumbprint. Bayan mun yi thumbprint, an ka ce akwai 'yan gyare-gyare, mu je mu gyara. Mun gyara kuma mun dawo, an ka ce mana aiki ya yi daidai.
A yanzu menene kiran ka ga ita gwamnatin jihar Zamfara?
Ni kira na ga gwamnati ya zama da cewa ina kira ga gwamnati ta dubi Allah, sannan kuma more especially shi Excellency ya sani da cewa idan shi ya yadda da kai ne, to ya sani waɗanda ya ɗauka ya sa cikin jagororin nan, ba wai zai yi la'akari da cewa irin yadda suke ba, irin yadda yake haka suke ba. Akwai waɗanda suke da son zuciya. To ya duba ya gani da cewa wallahi tallahi an yi da bakala ciki. Muna kira ga gwamnati, akwai masu iyali, akwai waɗanda wallahi ba su dogara da komi ba sai albashin ga. Yau wallahi ina da tabbacin da cewa wani tun daga an ka samu ga matsalar albashi, wallahi tallahi ina da tabbacin da cewa abincin da zai ci gida ne ya gagare shi. To ina kira ga gwamnati da ta dubi yiwuwa lamarin nan, ta dawo in har magana ake so ta gaskiya, a zauna a kira mutane, a ba wa ciyamomi na board board damar nan ya zama da cewa su sun kasan ma'aikata na gaskiya. Ina kira ga gwamnati, don Allah, don Allah ta dubi wannan koken namu, saboda wallahi mahi yawancin mu muna koke ne akan bisa haƙƙinmu. Idan ba mu da haƙƙi cikin wannan lamari, in ba mu da gaskiya, ba yadda za mu yi hito muna neman mu ta faɗa akan haƙƙinmu. Don mun tabbatar da cewa mu mun san kanmu, mun tabbatar da abubuwan da an kai mana, mun san da cewa mun yi kai takardun da ya kamata mu bayar. To yau kuma an waye gari an ce mana mu ba halattattun ma'aikata ba ne.
Nana Hassan Lawali.
A kai ma kana ɗaya daga cikin waɗannan mutane waɗanda kun ka taru a wannan wuri, kamar yadda kuka faɗa cewa domin miƙa kokenku ga ita gwamnatin jihar Zamfara akan dakatar da ku da an kai daga ayyukan da kuka yi. Shekarar Kano kana aiki?
Na kusa 10.
A tun da ka fara wannan aiki, akwai matsalar da ka taɓa fuskanta?
Ban taɓa samun matsala ba.
To yanzu kwatsam wannan wata ka ji baka ga albashinka ba. Akwai wani yunkuri da kun kai kila na koda ku je ku kai koken ku a saurare?
Alhamdulillahi, kamar yadda ka ga tambaya, tun ga lokacin da mun ka ga ba mu ga albashin mu ba ranar farko, muka yi kiraye-kiraye wayanda muka sani a finance, mi lahiya an yi albashi ba mu gan shi ba, mika faruwa? Suka ce mu dan jira lokaci, mu jira, muka dai jira, muka ga babu bayani, muka ɗunguma muka ta finance. Da muka je ba mu cimma AG ba. Daga nan muka tashi muka ce mu ta wajen Auditor General. Muna da yawan gaske, mun kai kusan mu 1000 da wani abu ga wannan lokacin. Muka cimma Auditor General, muka ce mai, ranka yadda, ga mu, mu ne waɗanda ba mu samu albashin wannan wata ba, kuma mahi yawancin mu wasu na ce an bincika musu a ce replacement ne, wasu kuma ba su zuwa aiki, suspension, wasu kuma dai kowane da nashi matsala aka gaya mai. Don haka shine muka zo nan wurinka domin mu ji menene abin da ya kamata a muna, mun zo a taimake mu don Allah. Ya ce to, su dai sun yi aiki sun kare kuma sun ba gwamna, sun ba gwamna, gwamna shi kuma ya ba finance ta yi implementing. Muka ce to ai ranka ya kai kai aiki kuma kai ne ka gano masu matsala. Don haka misali mu ga namu tunani, kamata idan aka yi aiki aka gano masu matsala, to a ce an ɗauki waɗannan mutane an tura su kowane ministry ɗin shi da kuma board ɗin shi cewa ga masu matsala kaza kaza, idan ana rectifying nata, ana a gyaranta, a gyara, wanda ba su gyarawa kuma su sun ka sanya da za su yi shi. Ya ce mana to, ga yanzu shi dai abin da yake iya yi guda ne, kowa ya koma ministry ɗin shi ko kuma board ɗitai ya kai koke ga chairman, a rubuto takarda a kawo musu, su kuma za su sanya da za su yi. Daga nan muka tashi muka komo finance, muka jira AG ya dawo, shi ma muka tunkare shi da wannan magana, muka ce ga halin da muke ciki, ana gobe za a ɗauki azumi, amma babu wanda ya ga albashi ne, kuma ga halin da muke ciki. Don haka shi yasa muka zo mu ji don Allah menene mahita gare shi. Ya ce mana to, shi yanzu abin da yake gani shine kowa ya koma ma'aikata ta A tahi in ciyaman gare ku, in mai a gare ku, ku rubuto takarda da sunayen mutanen nan da ba samu albashi ba, a kawo mai. Idan aka kawo mai, shi kuma zai ɗauka ya kai ma gwamna. Idan gwamna ya ce a biya albashin nan, ya biya mu. Ya tabbatar mana da cewa misali inda a ce gwamna na nan ga wannan rana, kuma ga wannan rana muka tai aka kawo wannan takardar, kuma ya tabbatar da cewa wallahi ba abin da zai jira, zai kai ma gwamna shi, kuma gwamna idan ya ba da dama a biya kowa albashi, ya tabbatar da cewa wallahi zai biya kowa albashi kafin magariba. Wagga bayani haka ejiyan muna. Da wannan lokacin muka tashi muka tai board board ɗinmu. Ni ina Teacher Service Board. Muka tai muka can mu chairman, muka gaya mai cewa ga halin da muke ciki, kuma ga inda muka tafi, kuma ga bayanan da muka samu. Ya ce to, wasu na maganar replacement. Ya ce to, ai replacement babu inda ba a replacement misali, sai dai kila wasu matsaloli suka shiga. Amma nan take chairman namu ya ce ina sakatare da director finance su tafi wajen auditor general a ba shi list ɗin mutanen TSB, domin mutane suna ta zuwa suna koke ba su ga albashi wato yana so ya ga adadin mutanen da su aka dakatar da kuma laifin da suka yi. To daga wannan dai kuma shi chairman ya ce to, kowa ya rubuta suna ne, duk wanda ya zo da complaint akan abin da a gare ka, ka rubuta sunanka, in replacement ne a matsalar ka, in kuma suspension ne ko me ka rubuta. To daga wannan shine muka yi. To bayan wannan dai muka fahimci cewa matsalar babba ce, domin duk inda an ka ce za a kai sai gwamna ya yi, ko sai gwamna ya jiya, ko sai gwamna ya ci, to kai ka san ba ƙaramin matsala ba ce. To dukkaninmu wallahi ina mai tabbata ma ba ma kwana, ba ma bacci saboda tunani na cewa sai gwamna ya ci. Duk inda an ka ce harkar gwamna, wallahi ba karama ba ce, don inda a ce ba ta gwamna ba ce, ta wani ce, da tuni kila ya gyara ya kowa ya samu albashi ne. Amma sai gwamna ya dawo, sai an bi ta magana ga abin da annan, sannan a san abin da ya kamata a yi. To shi yasa muka yi wanga taro domin mu tattauna mu ga menene mahita gare mu, mu da muke cikin waga matsala. Shin ina ya kamata mu fara? Wa ya kamata mu tunkara? Waɗanda muka ganin jigo ga gwamnati, waɗanda muka ganin jigo ga waɗannan aikin, kowane ya ce sai ya ga gwamna, shi bai iya sai ya ga gwamna. To wannan aiki ne babba wanda dole mu ma sai mu yi wani abu. Menene za mu yi? Mu yi addu'a, kuma mu zo mu roƙi al'umma su mana addu'a. Kuma idan ta kama misali mu ga gwamna mu roƙe shi ga halin da muke ciki. Muna da iyali, wani wallahi ba abin da ya dogara shi sai albashi. Muna da waɗanda suna da mata uku, mata huɗu da iyali, wallahi ba abin da za su yi buɗe baki yau. Don Allah ya za mu yi.
A ganin cewa a nan wurin kamar ba wani yawa gari ku ƙwarai ba, hakan na nufin ku ɗaya ne a jihar Zamfara?
Ina, ai akalla ga bayanan da muka samu mun kai mu 4,000. Kuma wanga wai mutane ne na jihar Zamfara, ma'aikatan jiha. Akwai 'yan firamare suna nan ta yi, akwai 'yan local government suna nan ta yi. Don haka ba a iya gane adadin dubban mutane nawa ne a cikin bala'i. Yanzu haka magana da nake gaya maka, gajiya da muka yi taro ta wasu muka tattauna, ya kamata mu zo nan mu tattauna mu ga kamar mahita. Akwai 'yan uwanmu wanda a wasu local government wasu sun nemi a yi bayanin duk da annan a tura musu, wasu kuma suka gwammace ma sai sun taso sun zo. Waga maganar da ka gaya maka yanzu, barayi sun tare su kuma sun kwashe su domin ɗai su zo a tattauna akan haƙƙinsu. Kuma wasu suna local government yanzu suna jiran duk bayanin da kaga muna yi, suna sauraron mu mu kare mu gaya musu ga abin da ake ciki. To muna ƙara kira ga gwamnati, don Allah ta diba muna. Gwamnati ce mai tausayin al'umma, kuma duk wanda ya san Dauda ya san Dauda yana taimako kuma yana tausayin bayansa, yana tausayin mutanensa kai. Don haka don Allah muna kira ga gwamnati ta dibe mu da idon rahama, don Allah ta taimake mu cikin wanga watan da muke ciki. Mafi yawancin mu ba mu da abin da za mu ci, muna da iyali wallahi. Don Allah ta taimake mu, ta taimake mu don Allah ta gyara mana abun ga koda cikin wanga satin ne, domin mu san abin da za mu ci cikin wanga watan Ramadan.
Cikakken sunanka?
Na Allah Bakar.
A baba na Allah, shekarar kana kana aikin gwamnati?
25.
25. Ina kake aiki?
Gidan taki tafaleza.
Gashi tun da kaka yi wannan aikin zuwa yau, ka taɓa fuskantar wani ƙalubale a wurin aikin ne?
Ban taɓa fuskantar sai wanga lokacin.
Me ya faru?
To ba san abin da ya faru ba.
An yi tantance ma'aikata a watannin baya.
Eh, na je can banga zaka da aka yi.
Eh?
Zakka da hai ta lalaba.
Zakka da kafi ko?
Eh, do an tance gona tamfirin na komi.
To mi an ka ce daga ƙarshe?
To, da na je finance suka ce na ji ban ga albashi na ba. Na ce zo ban ga albashi na, suka ce na yi tampering, na ce na yi tampering. An tantance ni, ce an tantance ni. To duk da muka yi magana da su kenan. To ba wani abun suka ce ga wani abun da aka.
A to baba, baya ga aikin gwamnati, akwai wani aiki da haka yi?
Ina jan mota ne.
A can inda kake kenan direba ne kai?
Eh.
Ma'ana gidan takin kai direba ne?
Eh.
To yanzu ga an dakatar da kai, 'ya'yanka nawa?
Takwas ga.
Ya
Jikoki da jikoki biyu, kuma ba su da baban su ya rasu, wasu tare su duk gare suka da ko duk kusan yanzu sun kusan isa aure ba jikokin.
A to baba, yanzu ganin cewa gashi an dakatar da kai kuma yau 1 ga watan azumi, wane yanayi kake ciki?
Eh?
Wane yanayi kake ciki?
To, ga mu dai ga Allah.
A mene ne kiran ka ga gwamnatin jihar Zamfara?
Kira na Gwamnati mai adalci ta duba yanayin da muke ciki ta taimaka mana.
To Allah samu dace.
Amin, amin.
Binta Ibrahim.
A gashi kina ɗaya daga cikin waɗannan al'umma da sun ka fito a wannan ɗan Turai domin yin wannan taro. Ke shekara kina aiki?
Shekara ta 18.
A gashi a me ya faru da kiya?
A matsalar ban ga albashi ba ni dai.
To akwai wani yunkuri da kin kai kila nake ina kika aiki?
Ministry Education.
To kin je kila inda ya cancanta kin koka masu?
Gaskiya na tafi finance. Sun ka ce in kawo kwamfuta nan bata. Na basu. Sun ka ansa, sun ka rubuta. Sun ka ce mani in ba da account number. Kuma na bada. Sun ka ce mani to in koma ma'aikatan mu. In an so in haɗi sai in ba baka takarda. Da mun ka tai ma'aikata sai sun ka ɗauki bayanai, sun ka komi, sun ka ce to kin ga yanzu gabanki gashi nan mun tura masu duk abin da annan zaki ji. Tun daga sa'an nan ban ji komi ba.
To ganin cewa kin daɗe kina aiki, a yau gashi baki san matsayinki ba, ya kin ka ja?
A ban ji daɗi ba.
To ya rashin ganin waɗannan albashi naki ya taɓa maki rayuwa?
To abin da ya taɓa man rayuwa, ban ji daɗi ba, tun da ka gani kana da yara na ƙasa gare ka suna ɗan dubin ka, abin da ka samu kai masu. Kuma in watan ya ƙare ko kafin ya zo ka san matsalar albashi, an yi bukin, to bukin ya tashi banza. Ga watan azumi ya kama, yau muna ɗaya gare shi. Kaga mutum yana son ya ɗan samu wani ɗan abu wanda zai yi ma iyali su ji daɗi su faranta rayuwarsu, sun saba. To ba komi.
A menene kiran ki ga ita gwamnatin jihar Zamfara?
To kira na da gwamnati mai adalci da ta yi ma Allah ta dubi wanga yanayi da aka ciki da alhorma wanga wata, ta taimaka ma al'umma duk da sun ka samu wanga matsala. Allah ya taimake ta, ya ba ta nasara da Allah ya sa ta shige muna gaba ta muna biya mun ka ji daɗi.
Allah sama dace.
Amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.